Wa alaikum assalam.
Ina yini?
Lafiya, alhamdulillah.
An wuni lafiya?
Wa alhamdulillah.
To, dama zuwa ne.
Na'am.
An kusa aure na.
Na'am.
Kuma ban san ya zan zauna da mijin ba.
An kusa aurenki.
Eh.
Biki san kuma ya zaki zauna da miji ba.
Eh.
Subhanallah. Wannan laifin iyayenki ne. Ya kamata a ce kafin a aurenki an koya miki zamantakewa da miji, ba wai haka kawai ba. Saboda haka ki koma wajen iyayenki su koya miki yadda zaki zauna da miji.
To, ni dai gaskiya, Dr. Ustaz.
Na'am.
Ba zan bar nan gurin ba sai ka koya min yadda zan zauna da miji.
Abin ba da yasa na saurare ki, yarinya. Saboda a bisa ɗabi'ata, mace ba ta zuwa guri na fuskar ta tsirara, sai ta lulluɓe ainihin fuskar ta. Amma ban da haka ba zan ma kula ki ba. Ki koma gida wajen iyayenki da za su miki aure, su sa ki a makaranta, a koya miki ɗabi'u na yadda za ki zauna da mijinki. Da Allah tambaye ki.
Ina jin ka, Dr. Ustaz.
A kayan aure da hidima ta aure, wanne ne iyayenki ba su miki ba?
Sun mun komai, sun mun kayan gado, sun mun kayan kicin.
Na'am. Komai da ake an miki.
Eh.
Amma ba su kai ki ki koyo yadda za ki zauna a gidan mijinki ba.
To ai wannan ba komai ba ne tunda dai na riga na samu mijin.
Wannan ba komai ba ne saboda kin sami miji. Wannan shine babban kuskure da iyaye suke yi. Za a yi wa yarinya hidima, a kashe mata kuɗi a kayan kicin kusan 300,000, 500, miliyan 1, amma ba za a koyar da ita yadda za ta zauna a gidan mijinta ba. Shimfiɗar aure, a nan ake samun yawan mace-macen aure. Da Allah ki tashi ki koma gida. Ki sanar da iyayenki cewa a ɗaga bikin, a kai ki makaranta ki koyi yadda za ki zauna da miji. Na gode. Eh, ki tashi ki tafi. Ta yi ƙoƙari. Dole a bata good. Allah sarki. Wannan kuma ta ce excellence.
Dr. Ustaz. Dr. Ustaz.